A da idan mutane suka tambaye ni, ko kuma in ce suka nemi shawara daga gare ni, like newly wedded couples waɗanda suka yi aure, za su tambaya cewa ko kuma za su nemi shawara cewa sun yi aure but they are not ready to have kids, suna so su ɗan ba da tazara, wani like method ya kamata su yi amfani da shi da dai sauransu. First thing that used to come to my mind da kenan used to be like, me yasa? Like kun yi aure, kowa yana so in yayi aure ya haihu, a ga babies ɗin shi, a ga yaran shi, like shi ma ya san cewa ya yi aure yana da yara da sauransu. But yanzu I don't even think like that. And kuma in nayi wannan tunanin nakan ba su shawara cewa ku bari mana ku haihu ku gani, in ya so in kuka samu first child ɗin sai ku ba da tazara a second child ɗin da third child ɗin, like ku dai yanda kuke so after the first child. Amma yanzu duk wanda ya zo ko kuma ya tambaye ni, like personally view ɗina da tunanina ya canja kan wannan abu. Idan mutum ya aure, he or she, ko kuma in ce dukansu dai tunda tare ne, dukansu suka yi deciding cewa they are not ready for kids. Kar ku zo ku haifi yara if you know you are not ready to have kids. And wasu za ku ga ma suna samun matsaloli sai a ce ai da an haihu shi kenan matsalan zai zo ya wuce kaza kaza. Ba gaskiya ba ne. Haihuwa ba zai yi maganin matsalan ku ba, ku je ku yi finding solution to matsalan ku. Don't bring children into this world when you people know that you are not ready. Kun san cewa you are not ready, kun san cewa psychologically, financially, like ba ku da capacity, ba ku da like ba ku da capacity na handling yara, needs ɗin yara emotionally, psychologically, financially ba za ku iya ba, kar ku haihu ku jira. Kar ku haihu ku jira, kar ku zo ku kawo yara ku yi projecting issues ɗinku da frustrations ɗinku kan wannan yaran. Ku zo ku lalata musu, ya zan ce, mental health ɗinsu, ku yi disorganizing mental health ɗinsu saboda you are not ready to have them, kun zo kun same su. I'm not saying that it's a bad thing ko kuma ba abu ne mai kyau ba in ka yi aure da ka yi aure ka yi. Akwai waɗanda 9 months za su haihu and they are okay with it, they are very okay with it, ba wani matsala. Amma if you know that akwai wani matsala a ƙasa, kar ku zo ku haifi yara daga yin aure saboda tunanin maybe ai da an haihu shi kenan matsalan zai kau. Kowane matsala da solution ɗin shi daban, haihuwa ba zai zamo maganin matsalan ku ba. In kun san you are not ready for kids, ku jira, ku je ku yi sorting problems ɗinku kafin ku zo ku haifi yara. In kuna cikin wani matsala ne da kuke ganin kamar haihuwan zai kawo muku maganin matsalan ku, in kuka haihu zai zo ya ƙara muku, like ba ku gama sorting issues ɗinku ba kun zo kun ƙaro wani abu. Haihuwa is not a small thing, abu ne da yake, ya zan ce, is very demanding and it's a privilege, it's an honor a ce ga ka kana da baby, kana da babyn da kai ne komai nashi, za ka kula da shi, za ka tarbiyyantar da shi, za ka mishi. So if you know you are not ready to handle those responsibilities, kar ka kawo yara ka rikita mishi lissafi, kar ka kawo yara ka rikita musu lissafi lokacin da you are not ready to have them. In ka samu yaranka, kowa ana so in mutum ya samu yara ya kula da su yanda ya dace, musu abin da ya dace, ba su tarbiyya, ba su komai yanda ya dace. To an zo you are not ready for that kuma ka zo ka haife su, to waye zai zo ya musu wannan abun? Kun ga abun bai yi adding up ba. So yana da matuƙar muhimmanci in kuka yi aure ku zauna ku yi magana tsakaninku. Are you ready for kids? Na san mutane da za su ga abin da na faɗa maybe bambara kwai ko bai musu ba. Ni dai before ina da tunanin cewa kamata da kun yi aure ku zo ku haihu a ga babyn ku. Amma yanzu na dawo daga wannan abun gangaɗin tunanin. I've changed, tunanina ya canja kan wani abu. If you're not ready, don't give birth to kids. Kar ku haifi yara. If you're ready ku haifa, if you're not ready ku jira lokacin da komai kuka natsu, kuka dawo cikin hankalinku, ko da ku haifi yara you can take care of them and everything, sa'annan sai ku zo ku haihu. Idan kuma kuka yi auren ba ku yi komai ba, kuna so ku haihu ba ku zo ku samu haihuwan ba, sai ku yi haƙuri. Lokaci ne, idan lokaci za ka samu ku ba da at least shekara ɗaya. In har shekara ɗaya ya cika babu wani labari, ehen, to lokacin sai ku je asibiti domin a duba ku a gan cewa ko da akwai wani matsala a addressing issue ɗin. Idan kuma kuna buƙatar ƙarin bayani kan wannan maganan na harkar infertility, yanda za ku yi in ma kun shekara ɗaya ne kuna neman babies ba ku samu ba, na yi bidiyo wanda yake ɗauke da comprehensive bayani kan yanda abubuwan da za ku yi da hanyoyin da za ku bi idan har kun kai shekara ɗaya ba ku ɗauki juna biyu ba. To Sai ku kalli wannan bidiyon, zai matuƙar taimaka muku. Amma fa har wa yau ina gaya muku, in kun san you are not ready for kids, don't have kids. Kids are demanding. Suna buƙatar kulawa ta musamman, suna buƙatar abubuwa sosai wanda in ba ku shirya ba psychologically, financially, physically, kar ku haifi yara at that time. Allah ya sa mu dace.